Idan mutum ya taɓa yi ne, sai in shi da kanshi ya faɗi, da kanshi ne ya ce, kaga wance rigima tana ai na gama da ita, ai ban gane ka gama da ita ba, ce na yi zina da ita. To kaga wannan ya tabbatar wa kansa kenan, ko ina gani kamar ya abin kirki ne, ya kama kansa ne.
To malam, in ita tace ƙarya yake fa?
Eh?
In ita tace ƙarya yake?
Za a ji magananta, domin kaga ba shaida. Har shi ma kansa in ya dawo ya ce maganan da na faɗi kenan, wato ba gaskiya na faɗi ba, shikenan za a yarda, domin lokacin da ya faɗi ba tilasta shi ba. Shine aka ce wa in raja al muqirru bil zina uqila wa turika. Idan mutum ya ce ya yi zina da wance ai, sai aka zo za masa haddi, sai ya ce a wasa nake yi, to shikenan za a ji maganan shi. Saboda wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka samu Bulugul Marami babin zina, manzon Allah na cikin masallaci, sai mutumin ya shigo, sai ce ya Rasulullahi, na yi zina.
Mata ce ko?
Ha?
Mata ce ai.
Ha?
Mata ce ko?
Mace ce ko? Aha. Ta ce ya Rasulullahi, na yi zina. Manzon Allah ya kawo bai ji ta ba. Akwai namiji ne, namiji na karanta. Na yi zina. Manzon Allah ya kawo bai ji shi ba, ya kawo da kai. Sai sake dawowa dai kai. Ce ya Rasulullahi, na yi zina fa. Manzo Allah ya kawo bai ji shi ba. Kun ga shaida nawa kansa? Ya sake zagayowa, ya Rasulullahi, na fa yi zina. Manzo Allah ya ce zo, ya kira shi, ya ce zo. Lafiyan ka lau? Ya ce lafiya ta lau. Ka yi zina? Ya ce na yi. Ya ce to a tafi a jefe shi. To kun ga haka abin yake a musulunci. Kar ka ga mutum sai an kama mutum da shaidu, saboda musulunci kullum tsare mutuncin mutane yake yi. Idan ka ce wani mazinaci ne, in baka kama shi da shaidu ba, in baka kawo shaidu ba, Allah ce a wajen Allah, wato waɗanda masu irin wannan magana su ne makaryata a wajen Allah. Sai ne sai an kawo shaidu. Kamar ka ga wani mutum ya shiga ɗaki da wata mata, suka kulle ƙofa, har da za ka wuce shi ka dawo kuma ka tsaya ka ce kamar yanzu wannan wani ne can kuma shi kenan, sai suka buɗe ɗaki ƙofa, sai su yana sa wando tana ɗaura matare. In ka ce sun yi zina, bulala 80, kawo shaidu, kana da shaidu? In kuma ka zo ka samu suna zinan nan, kaga azzakarinta a cikin farjinta suna zinan, to shi kenan sai ka ce ka kawo shaidu, sai ka je ka kawo shaidu uku. Uku sun zo sun gani, amma na hudun da ya zo sai ce ni na ga su lulluɓe cikin mayafi, ban san abin, ban san ko me suke yi ba, na ga dai na kanta kuma sun lulluɓe cikin mayafi. An ce da kai da shaidu wannan naka guda uku duk za muku bulala 80 80. Saboda haka musulunci ke tsare mutuncin mutane. To shine ya ce wannan mansuhi ne, wato Allah ya abin nan ya ainihin wannan da aya inda Allah yake cewa az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. To yadda ainihin aka samu nassin Qur'ani wanda yake magana akan cewa idan mazinaci ya yi zina, bai taba aure ba, da shi da matan da ba taba, yarinya ba taba aure ba, sai zina, musu bulala 100 100. To haka nan ma kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa idan an samu mutum mai aure wanda ya taba yin aure da, ko kuma har yanzu ma ina da matan da ainihin matan da ta taɓa yin aure, wato in aka same su sun yi zina da shaidu, kashe su ake yi. Wannan ya tabbata da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة.
To walamma zakara anna man taba, lokacin da Allah ya ambaci cewa wanda ya tuba min irtikabil fahisha, daga ainihin wato haye miyagun ayyuka kamar su zina, Allah ya ce wanda ya tuba fa inna Allah yaqbalu minhu, Allah zai karɓi tuban daga gare shi. Da kada sai kuma Allah ya ambata fi ma ya ci cikin abin da zai zo yanzu shuruɗu tauba, wato sharuɗa na tuba. Idan mutum ya tashi tuba, wato Allah bai karɓan tubansa sai ya tara sharuɗa uku. Idan mutum na mugun aiki yana so ya tuba, Allah ya karɓi tubansa. Ba tuba kai haka nan zai je wato ya kama ainihin wato istighfari kuma gobe ya koma ba, a'a, da farko yana cikin aikin sai ya tuba kuma ya bari, yana cikin aikin sai ya bari, sannan kuma yana dama akan da ya san abin ma haka yake da bai yi ba, sannan kuma ya yi alkawarin cewa har abada iya matuƙar ransa ba zai sake komawa ga wannan mugun aiki ba. Shine mai Ahbari ke cewa wa shurutu tawbati annadamu ala ma fata wa niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fima baqiya alayhi min umrihi wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. To shine Allah ke cewa innama tawbatu, tuba da Allah ya wajabta wa kansa, innama tawbatu ala Allah, tuba wacce Allah ya wajabta wa kansa cewa zai karɓe ta, Allah ce kataba ala nafsihi qabuliha, wacce ya rubuta ya wajabta wa kansa cewa zai karɓa, bi fadlihi, da baiwansa da ganin daman sai ce zai karɓa, lil ladina ya'maluna su'a, ina karɓan tuba ne waɗanda suke aiki, suke aikata mummunan aiki, almasiyata, suke aikata sabo, su sha giya, su yi zina, su yi caca, su yi miyagun ayyuka, amma bi jahalatin, wato da jahilci, bai san ainihin wato aibin abin ga yadda yake ba.
ثم يتوبون من قريب.
Amma kuma da sun ji ayi waje an ci abin nan ba kyau, maza maza sai su tuba kuma nan da nan.
فأولئك يتوب الله عليهم.
Fa ulaika, ta irin.
Waɗannan mutane ya tubu Allahu alaihim, Allah na karɓan tuban su.
وكان الله عليما حكيما.
Allah ya zama masa ne kuma hakima mai hikima fi sanin cikin aikinsa.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن.
Na'am. Ci gaba. Kuma sai mugun aiki an ce wani tuba, wani ce kai hawa kai yanzu inda muke abin nan inda muke lokacin mu yanzu, ko a ce wani ai kamata abin da kai ka to ce za mu tuba ai, ai za mu bari kuma mun sa abin da muke bashi, amma za mu tuba ai. Mai cewa da san zan tuba, shine Allah yake cewa a cikin abin nan in ka samu ahadari ka karanta an ce wala yaqula hatta yahdini Allah. Mutum da zai ce an ce wani kai daina abin da kake ce kai sai Allah ya shirye mu, ai mana ai za mu bari, Allah zai shirye mu, ai za mu bari. Fa innahu min alamati shiqai, faɗin wannan magana ina daga cikin alama ta tsiya cewa matsiyacin lahira ne. Warki bilali kuma maganar da yake ba ta da kyau, mummunan magana yake yi. Wa qamtu basirati kuma akwai toshewar basira ga irin mai irin wannan, basirarsa ta toshe kenan. Saboda haka idan mutum na mugun aiki bai tuba ba har mutuwa ta same shi zai mutu kenan ya ce ya tuba, Allah zai karɓa irin wannan tuba. Shine Allah ke cewa laysa fit tawbatu, babu tuba lil ladina ya'maluna sayyi'at, ba tuba bace ga waɗanda suke aikata miyagun ayyuka, az-zunub wato suke aikata aikin zunubai, hatta idan hadara ahadukum al-maut, har sai lokacin da mutuwa ta zo wa ɗayansa, wa kaza fi nadai wato ya gaba shi da ransa, kala inda fi mashahidati ma huwa fi lokacin da ya tabbatar da irin abin da yake ciki, ya ga wato ga mutuwa kuru ya ga mala'ika, inni tubtu al-ana, yanzu na tuba, wato na tuba na daina.
ولا الذين يموتون وهم كفار.
Allah ya ce ba karɓan tuba irin waɗannan. Walal ladina yamutuna wa hum kuffarun, Allah baya karɓan tuba waɗanda suke mutuwa suna kafirai. Idan ta bu ko da sun tuba fil akhirati al akhirah inda mu'ayanatul azab sun da zo ga azaban Allah, la tuqbal minhum azaba ka tuba daga gare su ba.
أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Ila ta irin waɗannan mutane a tadana lahum mun tattalin azaban alima, azaba mai raɗaɗi in ji Allah.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها.
Ga wani abin da ake a jahiliya, idan kana da wa shikenan, ko kana da uba ko kana da ƙani, shikenan sai matansa ta mutu. Da matan da ta mutu nan kai sai ka gaje ta.
Sai ya mutu kenan.
Eh, wato sai shi ya mutu ko haka ne? Wato mutum yana da wa misali sai ya mutu, da ya mutu shikenan kai kani sai ka gaji matansa tilas, ko ta so ko ta ki. Sannan kuma babu sadaki fa, babu sadaki, babu sadaki da zaka baka ran tilas zaka gaje ta. In ko ba ga dama ba sai ka ɗauke ta ka aurar da ita ga wani, sadaki kuma ka karɓe. In ko ba ga dama ba sai ka bata ta zauna a gida har ta mutu ka gaje abin da take da shi. Shine Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ko da suka yi imani, la yahillu lakum, ba halatta gare ku an tarithu nisa, wato ku gaji ainihin wato mata karhan tilas ba tare da sauransu ba haka nan, wato ba halatta ba tare da kuma sadaki ba. Allah ce ba haka wato ba kar ku haka nan. Na'am.
ولا تعضلوهن
Na'am.
لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Wala ta'dhuluhunna, kar ku cutar da su, kar ku cutar da su. Ala tamnu azwajukum, kar ku hana ainihin matan ku wato biyan saki inda ku tsare su, wala ragbata lakum, ba tare da ku kuna son ku aure su ba, wato bai da nan ku cutar da su. Domin aka suka yi haka a jahiliya, sai a zaunar da ita, wato ba ana so a aure ta ba, wato har sai ta mutu sannan kuma a gaji abin da suke da shi. Suna haka ne litadhabu, wato kuna haka ne litadhabu don ku tafi don ku karɓe li ba'di ma ataytumuhunna, shashin abin da kuka ba su min mahar na sadaki, illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana, sai in sun zo da wata alfasha mubayyananniya. Na'am.
وعاشروهن بالمعروف.
Ashiruhunna, ku zauna da su matan ku na aure bil ma'ruf, wato da yadda ya dace ga shari'a kenan.
فإن كرهتموهن.
Bayan kare tumuhunna, in kun kaga hankalinka ya tashi da mata baka son aurenta, baka son zama da ita saboda ba mai addini ba ce.
فعسى أن تكرهوا شيئا.
Fa sai an takara wushi an ku sani to da ku ga hankalinku ya tashi da abu ba kwa son shi sam.
ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Fi khairan kasira, sai Allah ya sa albarka mai yawa cikin sa. Wato in mutum ya tare da mata ba mai addini ba, ya ƙoƙari mata wa'azi haka zan mai addini. In kuma abin ya gagara, ya wato ita wato rayuwar duniya kawai take so, to shi kenan wannan kaga wato mutum da ya zaɓi rayuwar duniya akan rayuwar lahira, kaga ba ina so a zauna da shi lafiya ba kenan. Kun ga ba zan manta ba wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Allah yana so ya gyara gidan manzon Allah, an ce kullum ana ƙoƙari a fara gyara sama domin sama sai ta gyara ƙasa. Kun ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah na so ya tsarkake su daga al'adu irin na jahiliya. Da farko sai Allah Yana kiran matan, yana ce musu, ya ku matan annabi, kar ku yi kaza, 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 domin a raba su da al'adu na jahiliya. To sai Allah ya ce kar dokokin nan ya musu yawa, ya ce inna ma yuridu Allahu, abin da Allah yake nufi,
ليذهب عنكم الرجس.
Wato don ya tafi da kazanta na jahiliya ne daga barin ku, ya ku matan annabi.
أهل البيت.
Ya ku mutanen babban gida.
ويطهركم تطهيرا.
Dan Allah ya tsarkake ku ku fito fes kuna haske a duniya, an ce wance sai a ce Allah ya ba mu albarkacinta. Wato abin da Allah yake nufi kenan. Na'am, to bari mu dawo nan mu ji me kuma ya ce.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج.
Yanzu mutum yana da mata ne, sai kuma wato zama da ita zai cuce ta, abin da ya kamata abin da yake wato ya sake ta. Shine Allah ce wa in aradtum istibdala zawjin makana, ko da in kuna so ku musanya wata mata da wata mata, wato ku saki wannan kenan, wato ku aure wata. Na'am.
وآتيتم إحداهن قنطارا.
Alhali ita wannan matan da kuke tare da ita, wato kun ba ta dukiya mai yawa na aure. In an ce kintarin, wato ukiya 12,000 shine kintar ɗaya, ba kukiya ba ne, ukiya ne. Ukiya 12,000 shine kintar ɗaya. Kintar ɗaya kuma kuɗinsa daidai ke da dinari 1000. Kuma kuɗin da yawa ko? Kintar guda ukiya 12,000 ne. Ukiya ɗaya kuma tak, ba ukiya 10 ko ukiya 100 ko ukiya 1000, ukiya ɗaya tak daidai ke da dinari 1000. Dinari 1000 yanzu naira nawa ne? Haka kuɗin suna da yawa. Wato idan kan auri mata, wato ko da ka bata kintar ne dan tsananin yawa, wato dukiya mai yawa na aure, to shi kenan sai ka zo kuma ka sake ta. In kai da kanka ka sake ta, ba za ka ce ta biya ka dukiya.
فلا تأخذوا منه شيئا.
Wala ta ku min shay'an, ba za ka karɓi komai daga cikin dukiyar nan da kuka ba su na aure.
أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Ata ku duna kuka karɓi wannan dukiya bauta na bisa ga zalunci, bayan ku da kanku ku sake su, ai ku ga sake su, kuma bai ka karɓan dukiya? Inda ka wanta ce ita ba ta son ka, ta kai kara wajen alƙali, ba ni son shi, ba ki son sa, eh, me dalili? Ni ba ni son zama da shi. To kai ka ji, to ni ina son zama da ita, mata ce ba ta son zama da ni, wato shikenan abin da na kashe na dukiya aure ta bani. In ka kashe naira 1000, ka samu ka ce ta baka 2000, ka samu ka ce ta baka 200, ka samu ka ce ka yafe, ganin daman ka ne, kuma ta ce ba ta son ka. Amma in kai da kanka ne ka sake ta, ba za ka je ka amsa dukiya ba. Ka san wani sai ya saki mata kuma ya kwashe mata kaya, ya wannan duk, ya kama ƙofa ya kulle. A to me za ka sake ta da? Har in ta zo kuma ya ɗauki gatari ya tsaya. To mu je.
وكيف تأخذونه؟
Ya za ku amshe dukiya da kuka ba su bayan ku ka sake su kuma da kanku, ba wanda ya sa ku?
وقد أفضى بعضكم إلى بعض.
Alhalin shashin ku ya biya wa shashi buƙata, wato kun zauna zama na lokaci, wato kuna zaman aure tare da su.
وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
Kuma su mata na sun ɗauki ainihin misakan alƙawura galiza, wato mai ƙarfi, wato da gare ku. Na'am.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف.
To a zamanin jahiliya, idan mutum yana da ainihin wato idan uban mutum na da mata, shikenan, idan mata nan ba jatumarsa ba ce, wato da jatumarsa gidan amma kuma da waɗansu mata, shikenan wato sai uban ya mutu, sai ya gaje sauran matan. A jahiliya haka suke yi. To shine Allah ke cewa wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i, kada ku auri irin mata da suka auri, irin mata da iyayenku suka aura. Idan ubanka ya auri mata ya mutu ya bari, kai ka auri wannan matan, ko da ya sake ta ne, kai ka aure ta in dai kana musulunci. Illa ma kar su sai irin abin da ya riga ya wuce na aikin jahiliya, wannan Allah ya riga wato Allah ya yafi wannan, ya hana ku yi kuma yanzu.
إنه كان فاحشة ومقتا.
Innahu auren matan iyaye kana fahishatan, mummunan aiki ne, wa maktan, kuma dalili ne ga mutum mai sa shi zuwa shiga wutan jahannama.
وساء سبيلا.
Mummunan hanya ce, in ji Allah.
حرمت عليكم أمهاتكم.
To ga mata da aka ce kuma wato auren su haram ne, idan baka ji ta a nan ba, to kana iya auren ta. Hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta muku auren iyayenku mata waɗanda suka haife ku.
وبناتكم.
Idan aka ce iyaye mata, wato har kakanninta, wato ainihin ta wajen uba da ta wajen uwa kenan. Allah ya haramta muku auren ainihin ƴaƴanku da kuka haifa a cikin ku. Na'am.
وأماتكم.
Allah ya haramta muku ainihin wato auren ainihin wato gwaggwaninku.
وخالاتكم.
Allah ya haramta muku ainihin auren wato innoninku, kanon uwa ko yan uwa kenan.
وبنات الأخ وبنات الأخت.
Allah ya haramta muku auren ainihin wato ƴaƴan ɗan uwanku namiji ko ƴar uwanku ta mace.
وأمهات نسائكم.
Allah ya haramta muku auren ainihin wato uwayen matanku, uwar matanka haramun ne ka aure ta.
وربائبكم اللاتي في حجوركم.
Allah ya haramta muku auren, eh? Na wannan hakika ne. Oho.
To mu je.
وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم.
Allah ya haramta muku ainihin wato ainihin uwa a auren ainihin uwayen ku waɗanda suka rene ku. Idan kana da in san da aka haifi mutum, aka ɗauke shi aka kai shi wajen wata mata, ko masa ta mutu, matan ta sha da shi nono har wato ya sha nononta, to wannan mata kamar uwansa take, auren ta gare shi haramun ne. Na'am.
وأخواتكم من الرضاعة.
Da kuma ƴan uwanku min raba'a na shayarwa, wato sanda aka ɗauke ka aka kai ka wajen wata mata ta shayar da kai nono, sai kuma ga wata yarinya ita ma can an kawo ta shayar da ita nono, sai ana shayar da ku nono ɗaya, wannan yarinyar ƴar uwanka ce, auren ta gare ka haramun ne. Na'am.
وأمهات نسائكم اللاتي دخلتم بهن.
Na'am. Wara bai kuma ko?
Ai mun karanta.
وربائبكم اللاتي في حجوركم.
Allah ya haramta muku auren agololinku.
من نسائكم اللاتي دخلتم بهن.
Wara bai bikum allati fi hujurikum, Allah ya haramta muku auren ainihin wato agololinku. Idan ka auri mata, da ka aure ta shikenan ta tashi zuwa gidanka, ya tashi zuwa sai ka zo da wata yarinya. Ha, can sai ka ga ya kace wannan fa, aka ce a yar matanka ce, kace la ilaha illallah, shi na aure wannan, a ni wannan nake so. Kaji kuma yanzu ya dawo yana son wannan. Shi ne Allah ya ce a'a, tunda kun aure wancan mata har in kun tara da su, wato auren wannan a gare ku haramun ne. Amma idan ka auri mata shikenan kana tarewa yau baka kwanta da ita ba, tana cikin tarewa sai ka hango wata yarinya kuma kace wannan ba, aka ce ai yar matanka ce, to shikenan kana yi wannan auren ka je ka aure ta. Kaji yanzu mutum yayi zai sha duka.
فإن لم تكونوا دخلتم بهن.
Na'am, menene? Eh? To ba muna tafiya kenan ba?
Kaga ce ka lissafa ka ji.
Eh, ka lissafa ka ji.
In ka ji wata ɗaya ciki to ka aura.
Eh, wara bai bikum allati fi hujurikum, da kuma agololin ku da suke cikin gidajen ku, allati da kaltum bihin, wanda kuka kwanta da ainihin wato matan. Ka auri mata, ka kwanta da ita, to ko da ka ganta da wata agola, ba hali ka auri wannan agola nan ko da yarta ce.
فإن لم تكونوا دخلتم بهن.
Amma in kuka kasance ba ku kwanta da ba ku har shimfiɗa da wannan matan ba tukun.
فلا جناح عليكم.
Babu laifi gare ku kuna auren wancan din.
وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم.
Allah ya haramta muku auren ainihin ƴaƴa wani na tsotson ku.
وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف.
An tajma'u bainal ukhtayn, Allah ya haramta muku wato tare tsakanin ƴan uwaye, ƴan uwa biyu, kana ka auri iya, ka auri kanwa, ka hada su gida guda suna kishi, Allah ya hana haka nan.
إن الله كان غفورا رحيما.
Wa halailu, akwai guda da fasara ba, ya ce wa halailu abnaikum, Allah ya haramta muku auren matan ƴaƴanku. Wa halailu abnaikum ba auren ƴaƴanku na tsotso ba kamar yadda nace. Wa halailu abnaikum, Allah ya haramta muku auren matan ƴaƴanku allazina min aslabikum, wanda kuka haife su a tsotson ku. To shine ya ce wa an tajma'u bainal ukhtaini, Allah ya haramta muku tare tsakanin ƴan uwa, ƴan mata, ƴan uwa guda biyu, ka auri wa ka auri ƙanwa, ko kuma ka auri ainihin wato mata ka zo ka haɗa su da gwaggonta. Allah ya haramta wannan. Na'am.
In bai fahimta ba, a maimaita masa ayoyin ya ji. Ka fahimta?
Kan je illa ma qad salam, sai abin da yake fi jahiliya na jahiliya wa.
إن الله كان غفورا رحيما.
Allah ya san mai gafara ne lima salama ga abin da ya wuce mutum daga gare ku qabla ma tun gabanin ba hana ku ba.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم.
Rahima kuma Allah mai jin kai ne bikum gare ku fima cikin abubuwa da wato ya kama ku, ya ce zai kama ku da shi in an ku yi ba. Wa hurimat alaikum al-muhsanatu, Allah ya haramta muku auren matan aure, al-muhsanatu katangaggu, wato matan aure ce, kai kuma ka je ka aure ta, a daura aure akan aure, wato tana da auren ta a wani wuri ta zo da zuwa kurin shikenan, kai ka san auren bai mutu ba, shikenan sai kana tambayar kana cewa ai ba zaura ce, kai sai aka je aka daura aure akan aure. To Allah ya haramta irin wannan.
كتاب الله عليكم.
Wannan dokokin Allah ne wanda ya rubuta gare ku domin ku bi shi ku zauna lafiya.
وأحل لكم ما وراء ذلكم.
Ubangiji ya halatta muku duk waɗansu mata waɗanda ba waɗannan ba.
أن تبتغوا بأموالكم.
Wato ku neme su ku aure su bi amwalikum da dukiyoyin ku.
محصنين.
Ba ba ku sadaka ba, musu ne kuma ba wai ku je gurin ku yi zina da su ba.
غير مسافحين.
Ne kuna wato katangaggu, gairu musafihina, ba waɗanda za ku je don ku ba su kuɗi ku yi zina da su ba.
فما استمتعتم به منهن.
Matan da kuka ji daɗi da su.
فآتوهن أجورهن فريضة.
Fa'atuhunna ujurahunna, ku ba su ainihin sadaƙoƙin su farida. Wannan wato doka ce daga Allah, kamar aure na tafwid, an ɗaura aure da mace, wato ba mace sadaki ba, ta tare gida, miji zai iya kwanciya da ita sai ya yanka mata sadaki. To an yanka mata sadakin nan shikenan sai ya ba ta sadakinta. Na'am.
ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة.
Wala junaha alaikum, babu laifi gare ku, fi ma taradaitum ne cikin irin abin da ku yarjejeniya da shi, min ba'dil farida, bayan kun yanka musu sadakin su, kun ci kun ba su, ko da ta kawo wani abu ta baka, ko da ta rage maka, ko da ta yafe maka, wannan shikenan, tun da an riga an yanka kuma ka riga ka bata.
إن الله كان عليما حكيما.
Allah ya zama masani ne mai hakima kuma mai hikima.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات.
Na'am, to mutumin da baya da dukiya cikin ku, wala wa man lam yastati minkum dawla, wanda baya da dukiya cikin ku, baya da wadata, an yanki hal Musa da bai aure ainihin wato ƴan mata, ainihin wato katangagu, mu'minatu, wanda suke mu'minai. Na'am.
ومما ملكت أيمانكم.
To sai aure ainihin fan ma malakata aymanukum, wato sai aure ainihin ku yanga waɗanda dama ku ta mallaka, sai aure bai isa an baiwa ya aura ki.
من فتياتكم المؤمنات.
Daga ainihin wato abin nan ku yango kuwa da suke mu'minai. Na'am.
والله أعلم بإيمانكم.
Ubangiji shi ya fi kowa sani game da imanin ku.
بعضكم من بعض.
Sashin ku da shashi.
فانكحوهن.
In kun tashi aure ku aure su.
بإذن أهلهن.
Da izinin ainihin wato waliyan su ke.
وآتوهن أجورهن بالمعروف.
Wa ku ba su ujura kuna, wato sadakokin su, bil ma'ruf, ga yadda shari'a ta tsara kenan.
محصنات غير مسافحات.
Ku aure ainihin mata kamammu waɗanda ba mazinata ba, ba
ولا متخذات أخدان.
Ba kuma kai ku aure mata kamammu masu tsarin kai, gairu musafihatin, ba ainihin wato mazinata ba, wala mutakizati akhdan ko, wato kada mutum aje ba matan da ka aje kuma waji ko kana zama da ita, sannan kuma ka ce to yanzu dai abin da ya kamata mu yi aure, sannan kuma ka tashi auren ba sadaki. Ya yi a yawan nan auren, amma sai ta idan istibra'i tukun.
فإذا أحصن.
To idan suka katange kansu.
فإن أتين بفاحشة.
To sai ku zo kuma da wata aikin alfasha.
فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب.
An samu matan aure kamar miya wace ta taɓa yin aure da sai zina, to an tashi mata uquba, wato an tashi mata, an samu ainihin wato kamammiyar mace wacce bata taɓa aure ba misali, amma kuma ba ta zina, to sai aka kama ta kuma da ta yi zina, to in aka tashi mata uquba za a yi mata uquba bulala 100, amma in baiwa ce wannan za a yi mata bulala 50 ne.
فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب.
Na'am.
ذلك لمن خشي العنت منكم.
Zalika, wannan doka, liman khashiyal anata, ga wanda ya tsoron yin zina, minkum, daga cikin ku ne.
وأن تصبروا خير لكم.
An ta'dilu ko? Wa an ta'dilu?
Tasbiru.
Eh?
وأن تصبروا خير لكم.
Kuma ku yi sulhu, wato shi yafi alkhairi gare ku kenan.
Wani ina son magana, ina son tambaya.
Waye? Na zai cewa? Aha, ina wa an tasbihu.
Wa an tasbiru khairun lakum wallahu ghafurur rahim.
Me kake cewa?
Akan istibra'i ne.
Wa an tasbiru yayi. Ko? Aha, sai ya ce wa tasbiru. Ya ga wa an tasbiru kai kuma ku yi haƙuri, shi da alkhairi gare ku.
والله غفور رحيم.
Allah mai gafara ne, rahimu, kuma mai jin ƙai.
Me kake yake akan istibra'i?
Me kake istibra'i? Kamar yanzu mutum yana da wata yarinya, sai yana so zai aure ta. Kamar sai aure kuma sai suna zina. Ba dama ya aure ta sai ta idan istibra'i. Ma'ana istibra'i sai ta jini uku a gani ko zinan da suke yi na ciki ya shiga. Idan ciki ya shiga sai a bari sai ta aiwa, sai a daura musu aure. Su nemi Allah ya yafe musu. Wannan ɗa kuma ba shege ba ne, sunan shegu, shi dai ɗan shegu ne. Amma in bata yi istibra'i nan ba, ana cikin zina kuma shikenan, sai aka je aka kira limami ya zo, shi ya sa abin da yake ciki ba, ya riga an kawo goro kuma aka raba fatiha aka shafa, suka je suna zaman zina, a ga zaman zina ne. Kamar eh eh to zana wani gida? Oh, bayan an daura aure suna cikin zinan ko? Wato suna cikin zina sai aka daura aure, ba ta yi idan istibra'i ba. Suka ai ba ce shi yayi ba, ita aka ce da yi. Aha. Eh. A waje ya jawo dan ba shi ba ne zai gudu dan yanzu. A sai kaga bai fito ta hanyar aure ba. Gadon wa? A kaga ba aure ba sai ya fito ta hanyar shari'a ba sannan da ake gado. Ya fito ta hanyar zina.
Wato ba zai gado.
Eh, ba zai gaje shi ba.
Amma yana da gadon uwansa ko ba wanda ba zai gada mana.
Eh, mutum na kace? A ba auren zumunta? Ba auren zumunta ba, an ba waɗannan. Ha?
Kamar ya aure zumunta, kamar wane da wane? Kamar yanzu kana da yar uwa ɗaya ba ɗaya ka aure ta? Ba wannan ba. Ha? Eh, wannan ana yi.
A malam da ka fahimci karatun ba ne, cewa aka ce wanda suka haramta fa a wajen ku aka zana.
Wanda suka haramta.
Wanda suka haramta a wajen ku aka zana. Lokacin kafin malam ya fara karatu sai yake in mutum ya ji ɗaya daga cikin waɗannan ba ta ciki to ya aure ta.
Ya aure ta.
Ka fahimta?
Ana auren zumunta mana, amma in ba su cikin waɗannan da aka tsara.
Ko yana gyangyaɗi lokacin?
Yana bacci ne lokaci ko?
يريد الله ليبين لكم.
Ubangiji yana nufi wato ya bayyana muku komai dalla dalla ku gane ne.
ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم.
Yana so kuma ya da ku hanyoyi da waɗanda suka shige gabanin ku suka bi suka tsira, shi ne yake so ku bi kuma ku tsira lafiya lau.
ويتوب عليكم.
Allah yana so kuma ya karɓi tuban ku ne wato ya gafarta muku.
والله عليم حكيم.
Ubangiji masani kuma mai hikima.
والله يريد أن يتوب عليكم.
Ubangiji yana so ya dawo da ku kan hanya ku zan bayin Allah na ƙwarai ne kika muku da nan dokoki ba don ya matsa muku ba.
ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Amma wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati, wanda suke su bi son zuciyarsu kawai sha'awarsu, yuridun suka suna nufin ne an tamilu wato ku karkace mailan azima, karkata wanda yake babba.
يريد الله أن يخفف عنكم.
Ubangiji yana nufin wato ya kawo muku sauƙi cikin al'amarin ku ya ku mutane.
وخلق الإنسان ضعيفا.
Ya halicci mutum, mutum mai rauni ne, bai iya zama wato ba tare da mata ba.
يا أيها الذين آمنوا.
Ya ku waɗanda kuka yi imani.
لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل.
Kada ku ci dukiyoyinku da ke tsakaninku wato da ƙarya da barna.
إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم.
Sai fa in fatauci ne tsakaninku wato an tara da ku wata yarjejeniya tsakaninku ke.
ولا تقتلوا أنفسكم.
Kada ku kashe kawunan ku inji Allah, kada ku kashe kawunan ku, kada mutum yayi abin da zai jawo halaka wa kansa. In ka san yin abu kaza yana kawo cuta wanda zai halaka mutum wato ka bari.
إن الله كان بكم رحيما.
Kana bikum rahima, hakika Ubangiji ya zama mai rahama ne mai tausayi ne game da ku, don haka ba so kuwa har da kan kun ga a nan manzo Allah yake cewa duk mutumin da ya hau kan dutse saboda bakin cikin duniya ya yi masa yawa, ya nemi kuɗi bai samu ba, ya nemi wani abu bukatarsa bata biya ba, sai ga shi ya mutu ma kawai ya huta shi masa. Shi kenan sai ya je hau kan dutse sai ya yi sufa daga can, da ya zo kasa shi kenan sai ya mutu, wato wai dan ya huta da bakin cikin duniya, ga wani ya tashi ya yi kuɗi kwana kwana nan, wani ya yi kaza ya yi kaza, ni ina zaune kai wannan abin bakin ciki abin kunya. Can sai ya je hau kan dutse malam sai ya sufa, shi kenan sai ya mutu. Manzo Allah ya ce gangarwa da ya dinga shiga jahannama kenan. Haka nan mutumin da bakin cikin duniya ya dame shi, ya nemi wani abu bai samu baya, shi kenan sai ya tafi ya je ya race, ya daure igiya, sai ya daure igiya akan a saman daki, shi kenan sai ya sa kanshi sai ya kasa, sai igiya ya shaƙe wuyansa sai ya mutu. To shi ma zai shiga jahannama in ji manzon Allah. Sau ko mutum ya hau kan bishiya ya yi kasa, ko kuma ya kashe kanshi dan bakin ciki saboda wani ya nemi wani abu bai samu ba, kenan kaga baya da imanin Allah ke bayarwa. To amma duk da haka in ya mutu ana masa sallah. Da ka samu risala an ce wa sallah ala qatili nafsihi, ko mutumin da ya kashe kansa da gangan za a yi masa sallah.
غير أولي الفضل.
Ha?
غير أولي الفضل.
Aha. Ko? Ka gane ko? To mu je.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما.
Wanda ya aikata haka udwana bisa ga shi wa zulman da zalunci, ya tafi je kashe kansa haka nan kawai dan bakin ciki yana wani abu na duniya bai samu ba.
فسوف نصليه نارا.
Wannan mutum fa sofa da sauran ji Allah nusulihi, za mu shigar da shi naran wutan jahannama ta ƙone shi yadda ya kamata.
وكان ذلك على الله يسيرا.
Kana zalika in aikata wannan alallahi a wajen Ubangiji ya tsira abu ne mai sauƙi.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه.
In kuka nisanci manya manyan laifuka da aka hana ku aka ce ku bari.
نكفر عنكم سيئاتكم.
Za mu karkare muku ainihin wato sai a cikin miyagun ayyukan ku wato ƙanana kenan.
وندخلكم مدخلا كريما.
Sannan kuma mu shigar da ku ainihin mashiga mai daraja mai girma, mu shigar da ku gidan aljanna.
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض.
Na'am. Wato kada kuma kana zaune shikenan sai ka ga wani can da mota da kuɗi da gida da menene, sai ka ce ai ga wani ma kenan ya kaza, ai ni ma sai na samu kaza. Wato kada ku yi burin irin abin da Allah ya wa ɗan shashin ku falala da shi, domin irin wannan yakan kawo hasada tsakanin mutane. Kaga Allah bai wani abu, kai Allah bai baka ba, bai baka lokacin da ka yi ba, ka ce wani ma kenan ma tare da shi ya samu kaza ko kuma yayi kaza, yayi kuɗi ɗin nan ya tafi haji ya dawo gida ya menene da wani ni ma sai rayi.
Shikenan ka sashi a zuciya kuma kana so wato kamar kana gasa da shi, an kai kuma Allah bai kawo abin ba. To kaga wato wannan yana kawo hasada tsakaninka da shi da kuma kiyayya, li'anna tamanni ta'alluqun bil mali, saboda buri da yadda rataye da dukiya da kuma ainihin wato wannan yakan kawo hasada tsakanin mutum. Na'am.
للرجال نصيب مما اكتسبوا.
Lirijali nasibun, mazaje suna da ainihin wato rabon su, min maktasabu, na daga abubuwa da suka aikata, za su samu sakamakon su.
وللنساء نصيب مما اكتسبن.
Haka nan ma mata suna da nasu rabon mai maktasabu, daga irin abin da suka aikata.
واسألوا الله من فضله.
Ko dai ku yi ta addu'a, wasu Allah, ku roki Allah min fadlihi, daga fadlarsa. In Allah ya kawo muku sai ga abin da sauƙi ya zo.
إن الله كان بكل شيء عليما.
Ya zama masani ne game da dukkan komai, duk abin da ake nan Allah ya sani.
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان.
Wani kullum kowanne daga cikin maza da mata, ja'alna mawali, mun sanya ainihin usba, wato waliyansu, min ma tarakal walidaini, wato daga cikin ainihin yatawallawna nasruhu, masu taimako wanda su jibinta ainihin taimakon sa, min ma tarakal walidaini, daga cikin daga abin da ainihin wato iyaye biyu suka bari, wala qarbu Wala qarbu, da kuma ainihin makusanta.
والأقربون. والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم.
Wallazina aqadat aymanukum, idan aka samu ainihin wato mata daga cikin ku waɗanda kuka musu alƙawarin cewa za ku ba su ainihin wato sadakin su in kuka aure su lokaci kaza, aka daura aure a kamar nikahu tafwid, cewa an aura shi ba ambaci sadaki ba, sannan aka zo aka ambaci sadaki, aka sa ajalin bayarwa, to wannan fa'atu ku nasiban, ku ba su ainihin rabon su, wato sadakin su kenan.
إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Hakika Ubangiji kana ala kulli shay'in shahida, ya zama wato halarce ki ga dukan komai, wato ina kallo.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
To ga wata daraja da Allah bai maza kuma akan mata. Idan kana da ya ka ɗauke ta ka bai wa mutum aure, to ka tabbata wannan mutumin fa masoyinka ne, kuma wannan mutumin din tsakaninka da wannan yarinyar ta barka kenan har abada, ba ta ƙara kowa gidanka, ko ta mutu gidan aure ko kuma dai Allah ya al'amarinsa. To ba ka da wani abu kai wali sai uba, sai gyara tsakanin su kawai. Kullum in ya kawo magana cewa tana masa kaza, ka je ƙoƙari ka gyara tsakanin su. In za ta ƙoƙarin fitowa, ka tura ta wanta zauna a zauna lafiya. Amma kar ka yarda ka goyi bayan ta har ta ji ta wulaƙanta mijin, ta ɗauka ba shi da wani mutunci, yadda yake zai kasa gyara ta, zai kasa koya mata aiki, zai shi mijinsa gidansa ne amma zai kasa tasiri. In kai wannan ka cuci kanka ne. Sannan kuma ka tabbata shi wannan mutumin da ka ɗauki yanka nan ka bashi ya fi ka, domin inda zai sako maka yanta dawo ba za ka aure ta ba, ko za ka aure ta? Dole kuma ka kai ta wani gida, kaga wahala karuwa suke gare kuma kaga wannan mutumin masoyinka ne, a sai ba wulaƙanta soyayya. Saboda haka ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Kuma idan mutum yana da mata, matan ta zage shi, kamar sai ta ce katon banza, to katon banza ta ce mijinta nan sai ya koma kan ubanta sau 10, kuma bata zage kowa, ta zage ubanta ne. Shine Allah ke cewa ar-rijalu, mazaje, qawwamuna musallitun, suke da power, suke da authority ala nisa'i akan maza, bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'd, ko Akan mata.
akan mata.
An ar-rijalu, mazaje, qawwamuna, suke da iko, ala nisa'i, akan matayensu, bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'd, saboda irin abin da Allah ya fifita tsakanin su akan shashin su akan shashi. Bi tafdilihi, Allah ya fifita shi lahum, bi tafdilihi lahum alaihinna, Allah ya fifita shi miji maza akan mata, bil ilmi, wato da ilimi, wal aqalin, da hankali, wal wilaya, da walaitaka, wa gairu zalika, da wani wannan. Kuma Allah ya dora maza akan mata ne wa bima anfaqu min amwalihim, daga irin abin da suke ciyarwa gare su, wato na dukiyoyinsu. In za ka auri mace sai ka kawo sadaki, ka ba ta abinci, ka ba ta ruwan sha, ka kula da lafiyanta, ka tsare mata hakkinta, ka koya mata addini, ka ga cewa ta zauna lafiya kuma tana zaune a gidanka. Wannan wato a haƙƙin maza akan mata yana da yawa sosai. Har manzon Allah yana cewa da za a umurci wani mutum ya yi wa wani mutum sujada, da na umurci mace ta yi wa mijinta sujada, da an umurci mace ta yi wa mijinta sujada, saboda tsananin haƙƙin mijinta da ke kanta. Amma ba a sujada a cikin musulunci ga kowa sai ga Allah. Na'am.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Allah na yaban waɗansu mata, Allah ce fasalihatu, mata salihai na ƙwarai, su kan suna da kyakkyawan sakamako a wajen Allah. Qanitatun, masu biyayya ga Allah kuma masu biyayya ga mazajensu. Ba wanda miji zai mata magana ta ce sha sha sha, ina ba da kai, ayan bani kai sadaka na hisa baka san girma na ba. To irin waɗannan ba matan arziki ba ne, ya kamata su da irin wannan mugun hali. Ko matan da miji ya ce zauna nan, ta ki zama a wajen, ta roƙe shi zuwa gidansa, ta ta gaida iyayenta, sai ta zage gidaje 10, ta shiga wannan gidan ta fita, ta shiga nan ta fita. To duk yawon da take nan ana rubuta mata zunubi, kuma mala'iku na tsine mata ne.
To shine Allah ce fasalihatu, mata na ƙwarai su kan ba su yin irin waɗannan. Qanitatun, masu biyayya wa Allah, masu biyayya wa manzon Allah. Hafizatun lil ghaibi, waɗanda in mazan su ba sa tare da su ba sa zuwa su je su yi zina, bare ma in mazan suna nan.
بما حفظ الله.
Game da abin da Allah wato ya tsare su da shi.
واللاتي تخافون نشوزهن.
To ga yadda ake zama da mata kuma, matan da take miji ya kwanta da ita. Ka auri mata, ka biya sadaki, tana cikin gidanka, a cikin ɗakinka, ka ba ta sutura, ka ba ta tuwo, ka ba ta ruwan sha, ka kula da lafiyanta, duk wahalanta kai ne, duk kacakacenka, duk ka asirinta ya rufu ne. In dare kuma ka zo za ka yi taɓi sai ta ki. To ina zama lafiya? To shine Allah ke cewa wallati takafuna nushuzukunna. Idan aka samu mata irin waɗannan waɗanda kuke tsoron ainihin takurar su, wato ka zo za ka kwanta da iyalinka, shikenan da ka bi ta kan gado, dama da zuwanka cikin ɗakin sai ga tana shirye-shirye, a ɗauko matashi, a ɗauko tabarma a jefa a ƙasa, za ka ce kai yau gidan nan ba lafiya. Shikenan ka bi ta, ka dawo ƙasa, ta koma kan gado, ka bi ta kan gado, ta dawo ƙasa. Yaya? Ta ce ka rabu da ni fa in kana son zama lafiya. To irin wannan ya za ka yi?
فعظوهن.
Wato da farko sai ka koma ka zama malami. Ba ka ce an ce malam ka ce a'a ba, to za ka koma ka zama malami ne yanzu. Fa'izuhunna, wa'azi da ku musu, sai ka tsaya ku karantar da su abin nan da yake ba kyau. Allah ya ce, ka samu wani ɗan guntun hadisin ka, manzon Allah ya ce kaza. Eh wala eh. Ba duka ake ba tukun. Ko karatu da ranarsa, ko karatu da ranarsa kenan. Dama ka samu wani ɗan guntun hadisin ka ka haddace, da ayan ka ka haddace, shikenan. Yanzu ba sai ka kama wa'azi. Allah ya ce abin nan ba yi da kyau, haramun ne, ba yi da kyau, kaza da kaza da kaza. Ke za ki ji ne malamai suna wa'azi kullum, ka ja mata ayan, shikenan kuma ka koma ka sake ka ja hadisi ka gaya mata. Fa'izuhunna, wato ku yi musu wa'azi tukun da farko.
واهجروهن في المضاجع.
Sannan ku ƙaurace musu fil madaji, wajen kwanciya. Tun da yake haka nan shikenan, kuma sai ka dawo ƙasa gaba ɗaya. To ka yi wa'azin ba ta ji ba, ka ƙaurace mata ba ta ji ba, ka canza mata fuskan ba ta ji ba, ya za ka yi?
واضربوهن.
Kenan sai a ba ta maganin kura kenan. Wadribuhunna, sai bugu. To kar fa ka je ka samu matan ka ce madalla bugu ba, yau ta shiga bugu. Kada wani ya je kama matarsa da ɗauka ya ce ya je wajen tafsiri ya ji an ce bugu shi ake musu. To ba ruwa na, ba haka ba, ba wannan irin bugun ba. Wato ka dake ta amma ba duka da zai cutar da ita ba. Kar ka samu fuskar matanka ka koɗa mata mari. An ce wanda ya mari fuskar matansa ba zai shiga aljanna ba sai ya tuba. Ko kuma ka ɗauko itace, ai an ce wadribuhunna, bismillah. To ba kyau. Wato a dake su amma ba duka mai cutarwa ba. Ko ɗan zunguri haka nan, ko ɗan kai ka san irin dukan kuma da ya kamata ka yi, kar a ce ba ka yi ba ne. Na'am.
فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Kana kuma suka biye muku, suka zo suka yarda da abin da kuke so kenan ko, wato suka yarda a yi jima'i da su, fala tabghu alaihinna sabila, kar ku nema musu wata hanya kuma ta cutar da su, ba cuta kuma tsakaninku da su ke.
إن الله كان عليا كبيرا.
In ta dawo tana maka biyayya kuma ka ci gaba da cutanta saboda ganin kai ne sama da ita, kai ne mijinta, ai tana ƙarƙashin ka ne. Inna Allaha kana aliyya, ka tuna kai kuma Allah ina sama da kai, kabira kuma Allah ya fi ka, Allah shine mai girma.
وإن خفتم شقاق بينهما.
Menene? Eh. Eh. Eh? Wato mutum ne da mata biyu ko? Aha. Wato suna zaune, ɗaya ta garin shigewa, sai ta taka ɗaya kuma. Sai ta ba ta haƙuri, ta ce ta yi haƙuri. Eh. Eh. Eh?
Sai ta ce wai da ita da mijin suka haɗa baki suke mata wulakanci.
Eh. Kace me?
Ita ba musulma, ya bar wa'azinsa, ita ba musulma.
Eh, ai suna haka mata.
Saboda haka ita inda aka yi shi ne ba musulma ne, sai da ya mata wa'azi, ta ƙi kuma dawowa, sai ya cikin ta gida, ta ƙi dawowa, to yanzu malam wannan ne ya kamata ya
Wato tambayar sa nan ita ce, mutum ne yake da matansa guda biyu, shikenan suna zaune gida matan, ɗaya garin shigewa ana aikace aikace sai kuma ta taka ɗaya. Ta ce aya yake ya haƙuri ban gani ba ne ko?
Amma mai neman sababi ce ta
Eh, ta yi miji kafanta. Eh, dama zaman ta wajen da miji. Ta zo shi, ɗayan ta zo shigewa ta taka ta, ta ce aya yake ya haƙuri ban gani ba ne. Ta ce baki gani ba, ban yarda ba, da gangan kika yi.
Bari mijin ke zo, bari zo, ni zan gaya mishi. Shikenan, da zuwan miji aka gaya masa, sai mijin ya ce ta yi haƙuri ko? Sai ta ce ita bata yarda ba, ita bata yarda ba. Dama sun haɗa baki ne domin su wulaƙanta ta, dama bakin su ɗaya, munafukai ne ko? To shikenan, sai kira ta, ina masa nasiha, ce me yasa yake haka? Ha, sai ka ce ba musulma ba, a miki laifi a ce ki yi haƙuri, ki ce ba za ki yi haƙuri ba. Ta ce ni ba musulma ba ce, ni ba musulma ba ce. Ka san ko wajen taɓi ne in suka kin nan ka zo kana ce don Allah ki haƙuri, ban san shi ba. To yanzu kai ne zaka ce ka zo ka ce don Allah, kace ban san shi ba. Ha, to kaga irin wannan magana baya da kyau, domin ta ce ni ba musulma, kace ni ba musulma ba ce, kenan ita kafira ce ko?
Wai yana neman zai zauna da ita ne ko ya ce
Ai jahilci ne, kalma ce ta jahilci wannan, saboda haka ta tuba wa Allah.
Ga shi nan ma za mu je gurin.
Ha?
Ya mata haka, ya mata haka, ita dai ta canza a ita ba musulma ba ne.
Wato ya kai magana wajen waliyai.
Zai ji maganar, ga sunan gaba.
Eh, to ya kai magana wajen waliyanta, wato ya ɗauki magana ya kai wajen iyayenta, ga irin hali da muke ciki da wance, in na mata magana ce ita ba musulma bace, saboda haka kaga na'am. Wannan kalma ya fita ita daga cikin musulunci, kaga.
Kuma ta ce mata musulunci ita ba musulma ba.
Sai dan haka ne musulunci, ita ba musulma bace, kaga musulunci ko haka ne, kenan ita kafira ce.
Ko namiji ma ya
Ko namiji wannan kalma ya zama kafiri. Sai ya sake da imaninta. Wani mutum a zamanin manzon Allah ya ce wallahi wal Uzza, ya ce na rantsa da Lata wal Uzza. Manzon Allah sake lakanta masa kalmar shahada. Saboda kaga matan mu wato jahilci ne ke damun su. Ga karatu an mu da sun yi da sun je kwana ɗaya, kwana biyu, wata ma tana karatun, karatun bai gyara ta ba, kamar ba ta yi.
Subhanallah, sun suka fi yawa.
Eh?
Sun suka fi yawa.
Sun suka fi yawa. A can ana karatu ana zama mutumin kirki ne. Da fara karatu shi, oh, kaga wance da tana kaza, amma da tuna fara tuna ta shiga makarantar nan ta ga mutumin kirki a anguwan kawan ba ta nan malam, kowa sai sa mata albarka yake. Amma ina an gaje makarantar ne a yi ta surutu akan hanya, a yi ta da waɗansu tukun, amma ka je aka dawo daga makarantar kamar an fito daga kasuwa. Mu ci gaba.
وإن خفتم شقاق بينهما.
Idan kuka ji tsoron saɓani kare a tsakanin mata da miji.
فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها.
A shawo kan al'amarin abu ya gagara, to fa ba'athu hakaman min ahlihi, ku tura wani mai hukunci daga cikin dangin miji, a samo wani waliyinsa, wa hakaman min ahliha, kuma a samo waliyinta, a zo a zauna a bincika al'amarin, shi me ya sa wannan saɓani ne.
إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما.
Idan su waɗannan waliyan wanda aka turo sun zo da niyan gyara ne sosai, in sun zo da niyan gyara ne, ba biko irin na goro fa, an tura shi je ya biko, da ya zo ya kira iyayen mata, ga mata yana ba da haƙuri, a ce kun ce mun ji magana, za mu yi haƙuri, amma ka san halin wane fa, ba mutumin kirki ba ne, kaza da kaza. Ce to da wannan kan don wannan an tura goro biko, duk abin da ya faɗi aka faɗi, sai ce da wannan duk wannan, kaga shi bai taɓa aure bai san abin. Ha, to saboda haka in an tura waɗannan wato mai hukunci daga cikin waliyin miji, aka samu wani mai hukunci mai hankali daga cikin waliyin mata, in yurida islaha, su waɗannan mutane guda biyu in sun zo wannan hukunci da niyan gyara ne.
يوفق الله بينهما.
Allah zai sanya dace tsakanin su.
إن الله كان عليما خبيرا.
Allah Ubangiji ya zama masani ne kabira, kuma mai ba da labari wanda mai ba da labarin abu a yadda yake.
صدق الله العظيم.
An taba, akwai wani khalifa da ya taba abin nan, na manta sunan shi yanzu, wani khalifa wanda aka taba tura wasu saɓani tsakanin miji da mata a auku, aka tura.